Da ya fi aibu cikin duniya face waɗanda ke cikinta mutuwa suke yi. Kuma da zaran an mutu, abinda kake tunanin cewa ya ruɗe ka daga bin Allah, ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim, ya kai dan adam, me ya ruɗe ka daga bin Ubangijinka mai karamci? Idan akwai wani abin duniya da ya ruɗe ka ka kasa bin Allah akai, to ran da ka mutu ranan za a buga sababbi. In kuɗi ne, ranan za a buga sababbi dal dal, kuma za a ci gaba da buga. Ranar da ka mutu kuma ba zai hana a ci gaba da mu'amala da kuɗin ba. Idan mata ne suka ruɗe ka, ran da ka kwanta ka mutu, ranar sababbi za su balaga. Idan wani abun duniya ne, wani matsayi ne, ko motoci ne, ko wani abu, ran da ka mutu ranar za a sake sababbi. A daidai lokacin da kuma ba za ka yi amfana da abin ba, yanzu kuma ka fuskanci makomanka na ƙarshe. To malam sai ce to gashi nan, shi yasa duniyar gaba ɗayanta idan muka duba, mutane biyu ne ke rayuwa a duniyar, gungu biyu ne. Allah ya ce minkum man yuridu duniya wa minkum bi man yuridu al-akhirah. Daga cikin ku akwai wanda duniyar suka sa a gaba, wanda idan ka duba ko da duniyar ma a ce mai 50-50 ma da an samu zaman lafiya. A ce duniyar da lahiran kai 50-50, ka nemi rabi duniya rabi lahira, inda haka ake da an samu zaman lafiya. Wani wallahi rayuwar shi gaba ɗaya duniyar ko ya sa a gaba, babu ajandar lahira a cikinta, kuma ya tabbatar da lahiran sai ya tafi, ko ba haka ba? Sai ya tafi. To shi yasa mala ya ce minku, Allah ya ce minkum man yuridu duniya wa minkum bi man yuridu al-akhirah. Daga cikin ku akwai da duniya ya sa a gaba ita yake so, akwai wanda kuma lahira ya sa a gaba ita yake so. Wanda kuma ya zaɓi lahira shi ya ɗauki tudun mun tsira. Daga ƙarshe zan rufe da magana akan abin da ya shafi sittu Shawwal. Wato yanzu mun gama Ramadana, an zubin wata Ramadana, to yanzu akwai sittu Shawwal da ya kamata a ce mutane sun yi. Akwai wanda ma na san sun gama, akwai wanda yanzu ya fara, wani kuma yana shirin farawa. Allah ya ba mu daman kammalawa. Wannan sittu Shawwal din sunna ne daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man sama Ramadana summa atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dahrin. Summa atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyamu dahrin, kana kasiyami dahrin. Annabi ya ce duk wanda ya azumi watan Ramadana sannan ya zo ya bita da kwana 6 na watan Shawwal, to gwadon ladan da za a bashi kamar ladan shekara azumin shekara ɗaya, a wato kamar ladan mutum ya yi azumin shekara ɗaya ne. To wani in an ce yi sai ce shi yanzu bai da lokaci. Ba baka sani ba cewa watakila wanda shine shekarar ka ta ƙarshe a duniya, ba za ka riski shekara mai zuwa ba. Wanda da za a gaya maka cewa ba za ka riski shekara mai zuwa ba, ai za ka yi, za ka yi, saboda za ka san cewa to ka kaddara wa kuz min hayatika limautika, ka riƙi rayuwarka a matsayin mai mutuwa. Shine kaman ka tabbatar a zo a baka assurance ɗin cewa wannan shekara ita ce shekara ka ta ƙarshe, ba za ka riske shekara mai zuwa ba. A yana tsammanin ba za ka yi sakaci da aikin alheri ba. Da an magana za ka ce to ba za mu kai shekara mai zuwa ba ne, shi sa muke aikata aikin alheri tana ba za mu kai shekara mai zuwa ba. To sai ka riƙe cewa kaman haka ne zai kasance, kuma zai iya kasancewa. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ba mai wahala ba ne a wajen Allah ya kashe ka kafin shekara mai zuwa. Tunda akwai wanda sun yi burin su kai shekarar nan ba su kai ba, sun tafi. Akwai wanda da shi aka fara ba da shi aka gama ba. Akwai wanda sai da aka gama kaf da shi sannan ya tafi. Sai zaka kamar wanda suka rasu kwanan nan, kaga sai da aka gama kaf da su sai suka tafi. To gwara a ce kafin lokaci ya ƙure maka, wanda duk wanda ya mutu fa ita lahirar nan matsalarta, wallahi duk wanda ya je, in kwana kake kana sallah, kullun azumi kake, kullun sadaka kake yi, matsalarta in ka je wallahi in ka tadda rigingiman da ke can, sai ka yi burin cewa wallahi da ka ƙara. Gashi ka tsira, amma saboda tashin hankalin da ka hango ma kanka, duk da kasancewan kai ba zai ritsa da kai ba saboda ka yi aikin ƙwarai, amma wallahi sai ka yi burin cewa ina ma da na ƙara.
Amma za ka zo ka samu, wallahi kowa ya je ya notisin cewa aikin alherinka da abin da kake ma Allah na ƙwarai da abin da kake ma Allah wanda ba na ƙwarai ba, tsakaninka da Allah wanne yafi yawa? Da kanka za ka yi ma kanka hisabi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi ma kanku hisabi kafin a zo a muku hisabi. Ku nemi makomanku kafin a nuna muku makoman naku. Ka fara tunanin ina ne makomanka. Yanzu aka tambayi Imam Ahmad bin Hanbal, aka ce yaushe ne bawa zai samu sararawa, ya samu numfasawa? Ya ce shi ne lokacin da kafar shi ɗaya ta shiga aljanna, ɗayan ta biyo ta. Shi ne lokacin da za ka samu sararawa. Amma duniyan nan babu abin da za ka bi wanda babu bala'i a cikinsa. Shi yasa Allah ya ce wa nabluukum, kullu nafsin za'iqatul mauti wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Haka wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku yi guzuri, wannan kuma yana daga cikin guzurin. Wannan azumin dama ne Allah yake baka kai. Me yasa ake cewa idan ka yi abin da Allah ya ce ka yi shi compulsory ne, ake cewa ka bi da abin da yake nafila ne? Me hikimar? Saboda shekarunka ba su da yawa. In ba ka tara ma kanka irin wannan ayyukan ba, baka da aikin da zaka je gaban Allah yalla ya kalle ka ya maka rahama. Me kake da shi to? Me ka tara? Wani ibada kama Allah? Wani kyautata ka masa? Wannan sallan da kake yi, wanda wata lokaci ma ka same ta a jam'i, wani lokaci ba a jam'i, wani lokaci ka yi da kyau, wani lokaci ba ka yi da kyau ba, shine kake tunanin zai tsiratar da kai? To dole sai ka nemi gyara. Me yasa za ga wani idan yana aiki, kila ana biyan shi 30,000 a wata, amma yana ganin 30,000 ba za ta wadatar da shi ba, sai ya nemi wani aikin ya ƙara? Me yasa bai tsaya wannan ba? Saboda kai ta gayyara. To me yasa ba za ka yi a harkar duniyar ka ba, a harkar lahiran ka ba, wanda kana tunanin wa'innan sallolin ba za su wadace ka ba, sai ka ƙara azumin da kai na watan Ramadana? Wataƙila akwai kuzakurai masu yawa, akwai matsaloli masu yawa, ka yi shirme da yawa, ka saba ma Allah ma kila cikin watan, sai ka zo ka bi da wannan innal hasanatu yuzhibna sayyi'at, ka bi da wannan ayyukan kyawawan ka ƙara cikewa da shi, sai ga Allah ya kalle ka ya maka rahama. Amma sai ga mutum ya ce to ya ba ayo mu sai a hankali gaskiya, tunda dai mun riga mun yi na wajibin kuma ai shikenan, wannan ma a gode mana. Wallahi zaka ja ka suke faɗa, a gode mana. A wani ya ce shi in ba su fiye zama ba wallahi wannan azumin ba iya shi zai ba, azumi kullum kullum. Aka ce za ka yi azumin sitti Shawwala idan aka gama Ramadan, ya ce kai gaskiya ba zai yiwu ba, a ba zai yiwu ba. To zuwa haka jama'a, ba mu da abin da ya rage tsakaninmu da Ubangiji sama da mu kyawata ta alaƙa mu tsakaninmu, saboda ba mu san lokacin da mutuwa za ta same mu ba. Kuma a wa'azi kala kala gashi ana mana. To ala ayi hal, wannan shine abin da nake gaya mutane, kowa wanda yayi azumin ya wato ainihin ci gaba da yi. Akwai Litini da Alhamis training ne, kuma yana ƙara lafiya, kowa ya tabbatar da wannan. Sannan wanda bai yi sitti Shawwala ba ya ƙoƙari yayi shi ma, ka dan samu ka dan tara ma kanka abubuwa. Kada kila wannan shi ne shekara ta ƙarshe baka sani ba, ka dan tara kaga sai ka ci gaba da neman gafara, kai ta istighfari har a samu a haɗu da Allah lafiya. Eh, shikenan ka rabu da wannan fitintunan da ake fama da su.